Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na 70. Dariya kawai ne na biye masa yayi ƙara'insa. Nan ma faɗi yake, ni dai ina tantama anya su Amir 'ya'yanki ne ko dai 'ya'yan yaya Asiya ne, saboda na ji wajen gam. Tsam da shi wallahi kamar ni na fara shiga. Filo na ɗauka ina maka mai lokaci dai ina faɗin, to kuma waye ce ka faɗa, ba sai ka yi shiru ba. Filon ya riƙe yana faɗin, to kuma bakin tosin ke rufuwa, ni faɗan firi duniya ne, komai na gani sai na yi magana, haka kurum na riƙa shiru ana cutata. Na san daman ba zai yi shirin ba, shi yasa na ƙyale sa. Ranar makara ya yi zuwa wajen aiki, sai da rana ta sake ya fita shi ma ɗin domin suna da mitin ne, da ba zai je ba, kuma ya ce min da an yi magana zai ce to. Sai jiya ya fara ƙara'insa. Ranar ya dawo yana faɗin 'yan ofis ɗinsu sun shirya ma lifayan aure, ya kuma ce in dai bana ra'ayi ba za mu ba. Na ce me yasa, za mu je mana tunda dan mu muka suka haɗa walima. Ai kuwa mun je 'yan lifayan ta dare ce, shi suit baƙi da fari ya sa, ni kuma sai na nuna mai wani lace ɗina mai baƙi da blue, sai ya ce na saka. Riga da zani ne, na saka takalmi na baƙi mai sauƙaƙƙen tudu. Ban yi kwalliya ba amma na yi kyau. Hijabi na so sawa na saka abuna ba komai ra'ayi ne, abin da zai fi min daidai a jikina. Sai ni kuma na kaɗa baki na ce kad dai su ce injiniya ya auro bagidajiya. Kallo na kawai yayi bai yi magana ba, ni kuma ban lura da yayi fushi ba, tunda ban taɓa ganin fushinsa ba, sai da muka je wajen liyafar na ga ya rage fara'a. Ko hirar da ya saba min sai sama sama. Ko a wajen duk wanda ya zo yi mana murnar aure inda turanci ne shi zai amsa. In ya ga baka jin Hausa sai ya ƙyale ka, in kuma kai Bahaushe ne sai ya ce maka ka yi magana da Hausa, matata ba ta jin Turanci. Ba da wulaƙanci ba, da mutuntawa saboda kada na ji kamar an ware ni. Lifayar mazan kowanne da matansu da 'ya'yansu. Gaskiya yare da waɗanda ba musulmai ba sun fi yawa, Hausawan ma ba su da yawa sosai. Ba mu jima ba, awa 2 ne an ci an sha an kuma yi hotuna, sannan mun samu kyaututtukan kuɗi da flowers na masoya, sai greeting card na fatan alheri. A gajiye muka dawo gida. Injiniya har kayan baccin shi ya saka min bayan na yi wanka sannan ya yi min tausa, sai dai baya min hira. Ni kam sai na ji ban ji daɗi ba, da ya kwanta bai riƙo ni a jikinsa kamar yadda ya saba ba. Duk sai na ji ban ji daɗi ba. Na fara ɓata wa mutumin da ke min hidima da jikinsa da aljihunsa, mutumin da ke ƙaunata saboda Allah. Sai na matsa kusa da shi na rungumo sa ta baya, ina faɗin ka yi haƙuri ba zan ƙara ba. Shiru yayi bai yi magana ba. Sai da ya ji na ƙara rungume sa ina faɗin ka ji ba zan ƙara ba. Sannan ya juyo yana kallo na. Kafin ya saka ni a jikinsa gaba ɗaya yana faɗin bana so Fa'iza, bana son irin waɗannan maganganun suna fitowa daga bakinki. Ni na ganki na ce ina son ki, ba gayyata ta kika yi ba, kuma ba tallar ki aka kawo min ba. Ni na ganki na ce na ji na gani ina son ki a haka, so I don't care da maganar kowa, kin gane? Dole na gyaɗa masa kai jikina a sanye kafin na ce ka yi haƙuri. Sai na ƙara lafewa saman ƙirjinsa ina ajiyar zuciya. Ranar da ba a yi shagali ba sai da asuba da safe ma kafin ya tafi wajen aiki sai da ya ƙara lalubata, ni kwa faɗi nake baka gajiya. Sai kawai ya ce min zan fara zagayowa ma ina karɓar na rana. Duka na ɗaka mai a baya ina faɗin a'a wallahi, saboda na san halinsa wallahi zai aikata abin da ya faɗa. Zaman mu cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna. Gaskiyan injiniya ne da ya ce me na sani akan Abdulbasit, sai da zama ya fara gudana tsakaninmu nake fahimtar waye na aura. Injiniya mutum ne mai daɗin zama, mai addini da cika lokacin sallah, mai gaskiya da riƙon amana. Shi mutum ne ɗan firi ba shi da ƙumbiya-ƙumbiya. Duk wanda ke ransa zai faɗa maka sai dai ka ji haushi. Sannan mutum ne mai girmama ra'ayin wanda yake tare da shi. Komai nake so wallahi shi yake min. Bai taɓa cewa na bi nashi ra'ayin ba, sai dai kuma shi ya bar nashi ya bi nawa ra'ayin. A koda yaushe maganarsa shine yana girmama ra'ayin mutane, shine zaman lafiya. Ya fahimce ni, nima na fahimce sa. Abin da na san yana min baya so in abin da na san ya ce min baya so ina nesa da aikata shi. Shi ma duk abin da ya san bana so, wallahi tallahi ko kusa da shi ba zai kusanta ba. Ban taɓa tunanin wata rana ni Fa'iza zan zama haka ba. Ban taɓa tunanin yau ni Fa'iza zan samu abokin rayuwa irin injiniya ba. Ko da yaushe na kalle sa ƙara gode ma Allah nake yi. Duk weekends muna fita yawo ni da shi, sannan rana a waje muke cin abinci. Kamar yadda ya ce duk yanda ya saka ƙafarsa nan nake mai da nawa. Kuma bai taɓa jin kunyar Nuna ni a matsayin matarsa ba. Mun sha haɗuwa da abokan aikinsa, cikin fariya zai nuna ni yana faɗin, "Meet my wife Fa'iza." Ban taɓa ganin mutum irinsa ba, shi dai kawai na kasance cikin farin ciki shi ne burinsa. Yana da tarin ilimi in yana turanci kamar Bature. Sannan wani abin da ya ƙara burge ni da shi, ko waya zai yi da 'yan uwansa na bidiyo sai ya ce min, "Za mu yi fa yaran mu, kada ki ji wani iri Fa'iza." Ko kuma in yana waya da su in ya gama sai ya ce min kaza da kaza. Kwanan mu 2 a Lagos jirgin mu ya tashi zuwa London. Ranar an ga rawan banjo da rawan jiki a gurina. Haka na riƙe injiniya da jirgi zai karta tashinsa sai da jikina ya juya. Ya ce min, "Ai jirgi yanzu kika fara hawa yarinya." Ai kuwa dai, domin kwana 10 muka yi a London. Mun yawata, sannan ta bakin injiniya ya gwangwaji amarcinsa. Ni ma ai na yi amarcin, na yi ƙiba, na yi fari kamar ba ni ba, na samu hutu. Daga London Dubai muka je muka yi sati 2. Shi ma mun yawata, na ga manyan dogayen gine-gine, sai da na zama 'yar ƙauye. Dama can 'yar ƙauyen ce. Mun je mun yi siyayya, katin bankin injiniya na hannuna. Ya ce na ɗaukan ma 'ya'yansa tsaraba tunda za mu sauka a wajensu kafin mu koma Edo. Daga Dubai sai Mumbai, India. Shi kam garin ya yi min daɗi. Mu ne har sinima kallo. Tsukewa cikin riga da wando yanzu tuni na ƙware a kai, sai dai bana yadda na bayyana jikina tunda na san halin mijina. Duk yawonmu da muka gama a Saudiyya muka yada zango, lokacin an fara umara, sai muka yi ta ibada a masallaci muke yini, sai dare muke haɗuwa mu tafi masauki. Wata ɗaya muka kwashe a Saudiyya kafin mu fara shirin tafiya. Lokacin da na ganni gani ga Ka'aba, sai kuka na yi ma 'yan uwana addu'a. Ta Lagos ɗin muka sake sauka kamar yadda ya ce, kuma tare da kayan mu muka taho, tunda injiniya ya saki kuɗi, ni kaina sauran kayan nawa duk a can ya siya mana wasu na sawa. Sai da muka huta na kwana 4 sannan injiniya ya ce na kira Anty Fadila tunda gidanta za mu fara zuwa. Ta ce tana asibiti ne amma za ta dawo, sai ta turo min lambar baban Falak. Riga da wando na saka baƙi da fari, sai na ɗora wata riga mai zip ta gaba kamar after dress. Na yane kaina da mayafi fari, sai na saka takalmi mai tsini yana da igiya, jaka bata dame ni ba. Bana ɗaukar ta. Injiniya kuma ya saka farar shadda har da babbar riga. Daman ya zo da su, ina ta mamaki. Na ɗaga kai bai saka ba har muka dawo. Ashe ajiye sai saboda zai je ganin 'ya'yansa, kada su gansa da ƙananan kaya su ga uban banza. Muna taxi yake faɗa min ina dariya, duka tsaraban na kwaso, hatta su Falak ɗin na yi musu tasu tsaraban. Da yake mai taxi ya san gari, kuma injiniya ma ba baya ba. Cikin lokaci ƙanƙani sai ga mu a ƙofar apartment ɗin su Aunt Fadila, kamar suna jiran mu, ko na ce suna jin diran mota suka fito gaba ɗayansu har da yaran. Anty Fadila tun daga nesa take faman washe baki. Da sauri-sauri muka tari juna mu da Anty Fadila muka rungume juna. Allah sarki ɗan uwa mai daɗi. Abubuwa na musamman Anty Fadila ta shirya mana. A falon gidan muka fara yada zango aka gaggaisa. Su Falak sun zo wajena suna gaishe ni, na jawo su na rungume su. Bayan na ɗauro alwala ta bani dogon hijabi na yi sallah. Gefe ta zauna muka ƙara gaisa cikin matuƙar jin daɗi. Ka ga wani naka a lokacin da baka yi tsammani ba. Kallo na kawai take tana ƙarawa kafin ta ce, "Ikon Allah, Fa'i ko dai su Ahmad sun samu ƙani ne?" Murmushi na yi kafin na ce, "Ko ɗaya anti, kawai kwanciyar hankali ne na samu shi yasa." Anty Fadila sai ta rungumo kafaɗata tana murna. Bayan mun idar da sallah ne na kira Zainab tana tsokana ta amarya amarci ya sa ba ta samu na a waya. Kai tsaye na ce mata ba ma ƙasan ne, ni kuma ban ce ya siya min wani layi ba. Wayar tana kashe ne sai da muka dawo na kunna. Zainab ta fara faɗin, su maman Amir to ya amarcin? Allah ya sa an samo mana ɗan honeymoon." Ina dariya ban biye maganar ta ba na ce, "Kina gida ne ke da yaran ne?" Kai tsaye ta ce, "Ina gida, yau ma ko aiki ban fita ba. Bana jin daɗi." Yaran kuma suna falo tare da Honi da mama. Cikin zolaya na ce, Ko dai an sama mana Isna." Kafin na rufe baki ta tare ni da faɗin, "Ba amin ba, haba maman Amir, ai haihuwa mun bar ma sabbin amare irin ku." Kalamanta suka saka ni dariya. Kamar daga sama Zainab ta ji na ce muna nan shigowa anjima. Cikin mamaki ta ce, "Ban gane ba, kina Lagos ɗin ne?" Kai tsaye na ce, "Tun shekaran jiya ai ta nan muka sauka. Ga mu gidan Aunt Fadila za mu ƙaraso." Sai ta saka ihun murna. Na yi dariya ina faɗin, "Kada ki faɗa ma yaran nan fa, so nake kawai su ganni. Kuma ni da shi ne, ki faɗa ma mai gidan naki."
Ban jira cewar ta ba na katse kiran, na san hali ihu za ta min. Ƙarfe 9 saura muka yi shirin tafiya, bayan na je na ɗauko musu leda tsaraban su na ba su. Ban ɗauka zan ji faɗuwar gaba ba, sai dai na san mu ɗau hanyar zuwa gidan Ya Ishaq, sai na ji gabana na faɗuwa. Ina rasa nutsuwata. Injiniya ya lura da haka, ko daga yadda hannuna ya jiƙe da zufa da ke jikin nasa. Matse hannuna ya yi. Ba jimawa sai ga mu a unguwar Afafa, da yake kuma gidajen suna tare ne waje ɗaya, ba mu sha wahalan ganewa ba, tunda dama Anty Fadila ta ce 16 ne lambar gidan. Sai da muka fito daga taxi ɗin sannan na kira Zainab, ringing ɗaya ta ɗauka da sauri tana faɗin, "Kun ƙaraso ne Maman Amir?" Sai da na amsa mata kai na ce, "Eh, mun ƙaraso, muna waje." Sai ta ce bari su fito. Kafin mu yanke kiran a tare, gefe na koma gabana na tsananta faɗuwa, sai ga injiniya ya matso gare ni ya riƙe min hannu. Zainab na ganin mu ta saki murmushi, ni ma na sakar mata. Ta fara taku zuwa gare mu, mu ma sai muka fara takawa, hannuna gam cikin na injiniya, muna tafe jiki na gogon juna. Idanuwana Zainab suke kallo, amma ban san ta yadda aka yi ba idanuwana suka sauka kan Ya Ishaq ba. Ido mu huɗu muka haɗa da shi, murmushi na yi masa sai ya ƙasa da idon shi. Gabana ya wani ras har sai da takalmin ƙafata ya turguɗe ni zan faɗi. Injiniya ya yi saurin riƙo na, "Are you okay?" Kai na ɗaga masa. Sai da muka ƙaraso gab da juna sannan ya sake ni. Ganin kuma Zainab ta buɗe hannunta, bakinta kamar gonar auduga, tana faɗin, "Oyoyo oyoyo, ga maman Amir." Ni ma sai na buɗe hannayena muka tarbi juna. Kafin mu saki juna muna bin juna da kallo cikin fara'ar da ta ƙi barin fuskokinmu da ni da ita. Ya Ishaq kuwa hannu ya miƙa wa injiniya, cikin jin nauyi suka yi musabaha. Shi ma ya tarbe sa cikin fara'a. Zainab na kan gaba ta kare ta ce, "Anum." Anum da ke zaune kan kujera tana duba littattafan makarantar NSS1 ce, first term. Musti na zaune a ƙasan kafet yana zanensa na fama. Ahmad kuma na gaban TV shi da Farhan suna kallon MBC. Amir kuma na daga can gefen mama. Wani novel ɗin Turanci ne a hannunsa yana karantawa. Fadil na kan jikinsa yana lafe kamar mara lafiya. Kiran sunan Anum da Zainab ta yi ya sa duka yaran suka ɗago suna kallon ta. Ba ta yi magana ba illa kaucewa da ta yi na bayyana a falon. Ina saka yarana a ganina na ji idanuwana sun cika da ƙwalla, farin ciki da wani irin kewa da ban taɓa ji ba. Gaba ɗayansu suka miƙe har da Amir kuwa da na ga ya ƙara zama wani zabgege, ga tsawo ga jiki irin na ubansa. Ahmad ne ya buɗe murya kafin ya ce, "Umma." Sai na gyaɗa mai kai, sai hawaye shar farin ciki suka zubo min, na zube gwiwoyina a ƙasa, na buɗe hannayena ina faɗin, "Umma, Umma ce Ahmad ɗin Umma." Ai da gudu ya rugo ya faɗa jikina, sai shi ma kuka yake nima ina yi. Sai kawai na ji an cakume ni ta baya, ashe Fadil ne. Bakina ya ƙi rufuwa, ina kuka ina hawaye ina dariya. Lokaci ɗaya ina faɗin, "Fadil, Fadil ɗin Umma." Yana dariya ya ce, "Umma, Umma, ina kika tafi bana ganin ki?" Ya faɗa yana shafa fuskata kamar yana tantaman ni ce ko ba ni ba ce. Ni ko kuka ya hana ni magana, duka na haɗa su na rungume ina hawaye, ina dariyar jin daɗi. Raina nake jin wani salama da kwanciyar hankali suna shiga ta. Amir da Anum sun ƙaraso gabana amma sun kasa bin ayarin yaran. Sai da na ji Anum na faɗin, "Umma, ko kin manta da mu?" Ta faɗa idanuwanta taf da ƙwalla. Sai na miƙa mata hannu ɗaya ta kama. Ina hawaye na ce, "Ni ina ni ina mantawa da Anum ɗin Umma." Amir da ke gefe ya ce, "Umma, ita kaɗai, ita kaɗai kika gani?" Ya faɗa muryarsa tana wani irin rawa da kuma wani kewa a cikinta. Na ɗago ido ina kallon sa, sai na miƙa masa ɗayan hannun ina faɗin, "Babana, ba zan manta da kai ba, kai ma zo, ku zo wajen Umma." Gaba ɗayansu suka taho a tare suka duƙa suka bi bayan ƙannensu. A tare Amir da Anum suka fashe da kuka. Ni ma kukan nake yi ƙasa-ƙasa har yana bayyana farin ciki. Mama da ke gefe ta ɗauke ƙwallon tana murmushi. Ɗazu ta ga Zainab ta zo ta kira Isha, ƙila zuwan Fa'izan ta shaida masa. Allah sarki uwa, ita uwa tana da girma, girman da Ubangiji ne kaɗai ya san iyakarsa. Shema'u ta kalli mama kafin ta ce, "Mama, innar su Anum ce." Mama ta gyaɗa kai ba ta yi magana ba, ranta ya ci gaba da nauyi. Ta rasa ko na menene, ba ita kaɗai ta share ƙwalla ba. Hatta Ishaq sai da ya juya baya ya goge ƙwallarsa da suka cika kwarmin idanuwansa. Injiniya na kallonsa sai ya nuna kamar bai gani ba, yana daga baya. Zainab ma sai da ta ji ƙwalla. Zainab ce ta matso tana faɗin, "To ku saki umman naku ta zauna ta huta mana." Jin haka ya sa su Amir suka tashi da Musti, amma Ahmad da Fadil maƙale min suka yi kamar zan gudu, haka na miƙe suna riƙe da hannayena. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.